Yan uwa, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Inda ba manta ba, malamin yana ta karanto mana ruwayoyi ne wanda suke tabbatar mana da shi wannan hadisi din da kuma wurare daban-daban inda suka sauka, inda sun sauka gidan Ummul Mu'minina Aisha, da gidan Ummu Salama da kuma gidan Zainab.
Zainab.
Duk ga sunan sun sauka wurare daban-daban. Alhamdulillah, kuma duk gashi nan malamin da ya mana bayani. To yana cikin mana bayani ne na gidan Zainab sai kasance muka tafi hutu. Insha Allah kuma za mu ci gaba daga inda malamin ya tsaya, inda muka tsaya. Insha Allah malam ana iya ci gaba mana insha Allah.
To. Na'am. A taƙaice wannan bagirai da muka ambata lokacin da masalan ayatul mubahala ta sauko, Annabi subhanahu wa ta'ala ya fita da Ali da Hassan da Hussein da Fatima, duka yana nunawa cewa wayannan su ne alayensa salamullahi alaihim da bagirai daban-daban.
Na'am. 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 Na'am.
Duka wannan annabi yana so ya muna nuni cewa wannan aya akan wayannan mutane ta sauka.
Haka ne.
Ga dai matan annabi sun yi shaida cewa wannan aya ya sauka kan wani da wani da wani.
Ya sauka Kuma ba ma haka na wasu kansu sun so su shiga.
Annabi ya hana su.
Sun so su shiga, sai annabi ya ce musu a'a.
Hassan. To, za mu zo mu yi raddin shubaha da yake akwai wasu ruwayoyi da suke ce annabi ya sa su.
Ƙwarai. Na'am. Na'am. Haka.
Za mu zo mu yi wannan bazance.
Haka.
Malam Abbas, abinda mutum zai lura cewa ka duba wannan abin da annabi ya yi.
Na'am.
Mun takaita ne fa, akwai bagirai da yawa.
Na'am. Ga Na'am, ƙwarai da Haka.
Wannan ya isa ga mai lura cewa me yasa annabi ya ta wannan.
Na'am.
Wani lokaci wata ruwa ya tsaya kofan Imamu Ali da Fatima kwana 40, wata 8, wata 6, kashi nan dai.
Kwana 40. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Duka sai sa ka ga ma ba ma sahabbai ba su tambaya masu wane ne alayen annabi, saboda wannan abin da yake yi ai ya ishi kowa wa'azi cewa ga wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Lallai. Na'am. Ƙwarai. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, na'am. Na'am.
Fil haƙiƙa nan mutum zai yi mamaki dukkan wannan abin da annabi ya yi, me annabi ke nufi, kuma me ke cikin wannan aya da yake annabi bai son wani ya sa kansa da yake ba shi ciki.
Na'am. Na'am.
Babu shakka annabi ya yi wannan ne domin ya kore wanda ma zai wani tunani ya ce zai sa kansa cikin wannan.
Haka ne.
Saboda wannan abin da annabi ke yi, wani sahabin ya ce ya zo ya zamna Madina wata 9, kullum ya ga annabi na wannan lamarin.
Haka ne.
Shi ba dan Madina ba ne.
Na'am.
Lamari ya kawo shi ya zamna Madina, ya ce ba wani sallan da zai wuce sai na ga annabi ya saya bakin kofan Hassan, Fatima da Ali yana wannan zance.
Na'am.
Kaga in ya koma garinsa aka tambaye su wane ne Ahlul Bait, ba zai shakka ba.
Ƙwarai da gaske.
Zai ce Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Duka annabi ya yi wannan ne sabili da me ya kiyaye kada wanda ga bayansa ya zo ya ce Ahlul Bait su ne wani da wani da wani.
Na'am. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Bayan haka babu shakka akwai shubaha da ake tarahawa cewa wannan aya kawai ba ta bantu ne da Ali da Fatima da Hassan da Husaini ba.
Na'am. Na'am.
Matan annabi suna ciki. Cikin wannan ke wannan zance shine Alusi,
Na'am.
sahib tafsirin Ruhul Ma'ani.
Na'am.
Ina ji a wannan juzi'i na 22 yake cewa wallazi yadhharu li, juzi'i na 22 shafi na 270, yake cewa wallazi yadhharu li anna al-murada bi ahli al-bait man lahu mazidu ilaqatin bihi sallallahu alaihi wa alihi wa nisbatun qawiyyatun qaribatun ilayhi alayhi salatu wassalam بحيث لا يقبح عرفا اجتماعهم وسكناهم معه في بيت واحد، ويدخل في ذلك أزواجه والأربعة أهل الكساء وعلي كرم الله تعالى وجهه مع ما له من القرابة من رسول الله صلى الله عليه وآله قد نشأ في بيته وحجره عليه الصلاة والسلام، فلم يفارقه وعامله كولده صغيرا وصاهره وآخاه كبيرا.
Na'am. Na'am.
Alusi yake cewa abin da yake bayyana gare ni shine abin da ake nufi da alayen annabi su wanda suke da mai alaka mai ƙarfi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matansa suna da alaka da shi, da wanda suke da dangantaka mai karhi da annabi da kusanci, su ne mai wanda yake taruwansu Da Annabi a wuri abinda mai a urfin mutane sanin abinda mutane suka sani ba abu ne da yake mai za su ce wannan abin bai yi ba.
Na'am. Da Annabi sallallahu alaihi Na'am. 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 Na'am.
Yani a samu Annabi gidan Fatima da Ali ba abu ne da mutane za su ce, "Ah, ai wannan bai yi ba."
Bai yi ba, na'am, haka ne.
Yani wannan gida ɗaya mai ya tara su. Wannan unwani, wannan gida da ya tara su, kuma mutane ba za su mai ce wannan abin bai yi ba, su ne mai matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da huɗu, mutane huɗu na mai na ahlil kisa, shine Annabi da Fatima da Hassan da Hussein wa Ali da Imamu Ali karramallahu wajahu. Sabili da kusancin Imamu Ali da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda mai Annabi ya tashi ne a gun Imamu Ali ya tashi ne a gun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, bal ma'aiki shi ya rene sa salamullahi alaihi ma. Bai bar ma'aiki ba, ma'aiki kuma mai ya aikatacce da Imamu Ali, yanda yake ya riki Imamu Ali kamar ɗansa a lokacin da Imamu Ali yake mai ƙarami. Sa'an nan me ya zama surukin Imamu Ali, kuma me ya ƙulla yanwantaka tsakaninsa da Imamu Ali lokacin da Imamu Ali ya girma. Kaga a nan Alusi yana nuna mana cewa matan Annabi suna cikin alayensa. Duk wanda ke da kusanci da Annabi mai ƙarhi ko mai dangantaka sa da Annabi yake da ƙarfi, mai wannan aya mai ya shafe sa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Abin tambaya, me ya kawo Alusi ya wannan zance?
Lalle fa shine abin tambaya.
Ina asalin wannan zancen ya fito? Walana wannan zancen cewa matan Annabi suna cikin mai alayen Annabi, wurin Ikrima ya fito.
Na'am. Haka.
Kamar da muka yi zance wancan sati.
Haka.
Ikrima ya kasance yana sayuwa a cikin kasuwa, sai ce ma mutane, bayan da kuke zata ba fa, wannan aya ta sauko me a cikin matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a kansu wannan aya ta sauko. Duk wanda ke shakka a shirye ke mai imu bahala da shi. Wannan me kake fahimta? Cewa mutane duka sun san cewa me ayan ta sauko akan amma shi ya zo cikin kasuwa yana kowa.
ga wanda ta sauka a kansu, Kwarai da gaske.
Dukkan ruwayoyin da aka rawaito ake cewa matan Annabi na ciki, malam, in kai bincike ka samu hankuri, za ka ga mai asalin saurin Ikrima ne.
Wato dai in an tattaro gashi suke danganawa.
Suke da ƙarshe wurinsa yake komawa. Wayansu ba su kiran sunansa sabili da abin da za mu fada kan Ikrima. Malam, me yasa Ikrima yake wannan? Ikrima yana da matsala da Imamu Ali saboda yana cikin Khawarij.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Idan yana cikin Khawarij, shi zamana wannan aya ta sauka me tana nuna falala na Imamu Ali. Sai kai Ikrima khariji ka yaki Imamu Ali, ko kana sine ma Imamu Ali, na matsayinka?
Haka ne.
Wannan Allah ya tafiyar da Dauda ga buransa, ya sarkake shi, kaje kana yakansa, na matsayinka? Sai sa saboda me ya hutar da kansa, sai ce kawai wannan aya mai ta sauka a gun me a kan matan Annabi ne.
Matan Annabi ne.
Sai sa ruwayan da ake nasabta ga Ibn Abbas cewa shi ma ya ce wannan aya ta sauka mai akan matan Annabi ne, Ikrima shine sababin. To wane ne Ikrima a taƙaice?
Lallai.
Yani dukkan malamin da zai zamna yana cewa matan Annabi na ciki, duka malam ƙarshen lamarin kan Ikrima yake kona. Malam, wannan Alkamil fi du'afa'ir rijal, al-Imam al-Hafiz Abi Ahmad Abdullah bin Udai al-Jurjani.
Na kaɗan yawa.
To.
To yawa, yayi haka.
Wannan a cikin mujalladi na shida, shafi na 470.
Mujalladi na shida ko?
Na shida, eh. Da yake tarjama Ikrima, yake cewa: حدثنا الصلت أبو شعيب قال سألت محمد بن سيرين عن إكرمة. ناتم بمحمد بن سيرين كان إكرمة.
Kan Ikrima, na'am.
قال: ما يسرني أن يكون من أهل الجنة.
Kadhabun.
Na'am.
Ce ba zai faranta min rai ba ya kasance cikin mutanen aljanna.
Da mutum aljanna, na'am.
Makaryaci ne.
Maƙaryaci ne, na'am.
Yake cewa kullama qala Muhammad bin Sirin nubbi'tu an Ibn Abbas.
Na'am.
Muhammad bin Sirin dukkan lokacin da ya ce an bani labari an Ibn Abbas. Waye baka labari?
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai.
Ya ce fa inna ma rawahu an Ikrima. In ya rawaito abu a gun Ikrima bai ma son ya kira sunansa.
Na'am.
Shi ce nubbi'tu.
Na'am.
Sai na tambaya qultu liman lam yakun yusammi Ikrima, me yasa bai kiran sunan Ikrima?
Na'am. Haka ne.
Qala la Muhammad wa Malik, la Muhammad wa Malik la yusammunahu fil hadith.
Na'am.
Hatta Malik ma me bai ambatonsa mai a cikin hadisi.
A cikin hadisin.
Illa anna Malikan qad sammahu fi hadithin wahidin faqat. Yace sai dai Malik ya ambaci Ikrima a cikin hadisi ɗaya kawai.
Hadisi ɗaya. Na'am.
Qultu ma kana sha'nuhu? Me yasa Ikrima menene sha'aninsa?
Na'am.
Qala kana min a'lamin nas. Ya kasance mai yana cikin mai mutane masu yawan sani.
Na'am.
Walakinahu kana yara ra'ayal khawarij. Amma yana da ra'ayin khawarij.
Khawarij, na'am, haka ne.
Khawarij annabi ya ba da labarinsu.
Ƙwarai da gaske.
Karnukan wuta kenan.
Ƙwarai.
Kamar da za mu zo mu yi zancen su a wani munasaba.
Haka ne.
Wannan Ikrima kenan.
Na'am.
Hatta sunan zama ba son kira.
Haka ne.
Saboda me yana cikin khawarij, yana da ra'ayin khawarij.
Sabida ga haka.
To kaji. Ya zo ce haddathana a wannan shafi.
Na'am.
Haddathana Ibn Abi Da'ud, haddathana Sulaiman bin Ma'bad, haddathana Asma'i an Ibn Zinad. قال مات كثير وعكرمة مولى ابن عباس في يوم واحد. كثير da عكرمة sun bar duniya sun kwan babu a rana ɗaya.
Na'am. A rana ɗaya, na'am.
Fa akhbarani ghairul Asma'i qala, wani Asma'i ya bani labari yake cewa fa shahidan nasu janazata Kathir wa taraku janazata Ikrima.
Na'am.
Sai mutane suka shaida mai jana'izan wa Kathir, suka bar jana'izan Ikrima.
Na'am. Kasir, na'am. Na'am.
Mai yasa?
Lallai fa. Shine abin tambaya.
Shi ne abin tambaya. Amma wannan Ikrima maulana za ka samu ruwayansa da yawa a cikin littattafan tafsirai da hadisi.
Na'am.
Wannan sha'anin Ikrima kenan, makaryaci ya mutu an bar jana'izan shi, ba shaida jana'izansa ba.
Haka.
Shi ka san me karyansa me ya yi yawa.
Lallai.
Dan Ibn Abbas ya kasance mai ya kulle Ikrima a cikin mai wurin baya. Aka tambaye shi me yasa, ya ce ya kasance yana ma mahaifina karya, yana masa yawan karya. Muka ce masa ka bari, bai ji.
Na'am.
Shi na sabta hadisi zuwa ga Ibn Abbas, Ibn Abbas ko bai fada wannan hadisin ba.
Subhanallah. Kaga ko lallai wannan a cikin sha'anin shi da akwai matsala a ciki.
Akwai matsala.
Ƙwarai da gaske.
To Alusi abin da ya sa wannan magana sababinsa Ikrima ne.
Na'am.
Da ya saya a cikin kasuwa yake cewa duk wanne ya shakka yake cewa wannan aya bata sauko mai a cikin sha'anin matan annabi ba, to zai mubahala da shi.
Haka ne.
Wannan Ikrima kenan.
Ikrima kenan, haka ne. Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan maganansa bai da wani mai a
Na lallai bai da wani inganci ƙwarai da gaske. To Allah shiga wata malam, kafin ka tafi zuwa abun nan na gaba shine akwai tambaya nan haka da zan so in yi malam.
na na'am.
Shin malam, musamman wayannan masu kawo wannan shubuha shubuha din na haka da kuma ruwaye kamar yadda aka fara karanta wanda zaka karanta wannan wa'insu nan gaba ma, shine shin da akwai wuri ɗaya musamman tunda ku kuna bincike haka da nazari, ko a irin iya nazarin da kai ko binciken da kai zuwa yau ka ci karo da wani ruwaya da aka danganta cewa su iyayen muminai sun danganta kansu da wato cewa su suna daga cikin iyalan annabi, wato wanda wannan ayat ta sauka a kansu?
Na'am. Malam bash.
Na'am.
Bal ma
Wato zuwa iya binciken da kai har zuwa yau ba a samu.
bash. Bal bil'aks ma maulana, inda ya kasance iyayen mu'minai wato matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance suna cikin wannan aya.
Na'am. Allahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
In muka bar sauran matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da wannan cikin matan ma'aiki Za ta yi takama da fankama da wannan aya ita ce Aisha.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Ummul Mu'minin Aisha.
Sosai.
Na'am. To kuma gashi har yanzu.
Ka ji ma zancen da take yi.
Na'am.
Ka ji zancen da take yi.
Haka.
Tambayan ka fi mahallihi.
Na'am.
Muka zo cikin Shawahidut Tanzil, mujallad juzi'i na 2, shafi na 38.
Na'am.
Yake cewa ruwayan yani silsilan yake cewa haddathani ibn ammi li min Bani Harith bin Taym yuqal lahu Majma'. Shi wannan Majma'.
Na'am.
Qala dakhaltu ma'a ummi ala Aisha. Ni da ma'aifiyata mun shiga mai agun uwar mu'minai Aisha.
Na'am.
Fasa'alatha ummi, sai mahaifiyata ta tambaye ta, qalat ara aiti khurujaki yawmal jamal, fitan da kika yi ran Jamal, Yaƙin nan na Jamal dai ka je ka yaki Imamu Ali.
Jamal. Na'am.
Qalat innahu kana qadaran min Allah, wannan qadari ne daga Allah, amma abinda na ni da kaina na san ban gyara ba.
Na'am. Wato ba daidai ta yi ba kenan.
Ba Ta sani mana.
Na'am.
Fasa'altuha an Aliyin. Inda kin san kadari ne daga Allah, sai na tambaye ta mai da kan Imamu Ali.
Na'am.
Faqalat tas'alinani an ahabbin nasi kana ila rasulillah.
Sallallahu alaihi.
Kina tambaya na wani mutum da yake shine mafi soyuwan mutane zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa ali, wa zawj ahabbin nasi kana ila rasulillah, mijin mafi soyuwan mutane mai zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Fatima. Laqad ra'aytu Aliyan, uwar mu'mina Aisha take cewa na ga Ali wa Fatimata wa Hasanan wa Husaina wa jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bi thawbin alaihim.
Na'am.
ثم قال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وحامتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Sai ta ce sai ma'aiki lokacin da ya lulluɓe su da bargo sai ce Allah, wayannan su ne mai mazowa gidana.
Na'am.
Sa'an nan me wannan suke keɓanta da ni, wahamati kenan.
Na'am.
Allah ka tafiyar da me dauda gaburansu. Faƙultu ya Rasulallah, ita uwar mu'mina Aisha take, sai na ce ma ma'aiki ana min ahlika, ni cikin alayenka ne.
Na'am.
Qala tanahi, ki gyara ki masa, fa innaki ila khair.
Na'am.
Kaga inda tana ciki lokacin da ta fita da ta ce da mutane ni ma Allah ya sarkake ni, ina cikin alayen annabi kamar yadda Ali ke ciki.
Kwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Amma ba ta yi wannan magana ba.
Amma ba ta yi wannan ba, haka.
Bal ta shaida cewa manzon Allah ya ce mata ki masa, ki ba ki ciki.
Na'am.
Malam, dukkan wani kame-kamen da za zo a yi ana fama dai a sa iyayen mu'minai, matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan aya. In kai bincike duka za ka ga wanda suke wannan makiyan Ahlul Bait na salamullah alaihi. Saboda me? Su ce ma mutane wannan falalan kawai ba na Ali da Fatima da Hassan da Hussein ba ne.
Haka ne.
Mu kuma gidanmu muna ciki.
Haka ne.
Saboda yarmu da muka aurar da ita, ita ma tana ciki.
Haka ne. Kuma banda ma wani ragon azanci irin nasu.
Na'am.
To su iyayen mumine su ba su ce suna ciki ba, amma ko kuma kun dage sai kun sa su a ciki.
Ai sai sa dukkan in ka bi, yani ka duba abin da ma'aiki da sallallahu alaihi wa sallam da yi.
Na'am.
Kuma kamar da na fada cewa wannan aya, ita uwar mu'minin sai ta ce gidanta ya sauko.
Na'am. Na'am.
Kuma ga abin da annabi ya yi.
Na'am.
Ai kaga annabi ya fasarta ayar kenan.
Kwarai da gaske. Ka gani ba wani ƙofar da wata shubuha ma za ta shigo nan.
Amma dai an yi fama dai a kawo wannan shuba. Wannan shubaha na farko kenan da yake nunawa cewa Ibn Ikrima shine asalin wannan masalan.
Na'am. Shine ya kawo, na'am, Wanda Alusi ya kawo shi.
Alusi ya kawo. Aka ma Fakhrin Razi.
Na'am.
Na biyu akwai wasu ruwayoyi, shubaha ta biyu da suke zahirinsu cewa wannan alaye, kalmar Ahlul Bait ya shafi wanda suke mai ba wayannan muka fada ba.
Na'am. Na'am. Ba wayannan Na'am.
Kaman ruwayan da muka karanto na ji daga Wathil bin Asqa ya ce faruya an Ummi Salma annaha qalat fi baiti nazalat.
قالت: فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى علي وفاطمة وحسن وحسين وقال: هؤلاء بيتي.
Sallallahu alaihi.
قالت: فقلت: يا رسول الله، أما أنا من أهل البيت؟ Shin ni ma ina cikin me alayenka?
Na'am.
Qala: bala. Sai ce: eh, kina ciki insha Allah,
Na'am.
kina ciki insha Allah.
Insha Allah. Na'am.
Da ire-iren wannan ruwaya da shi ma asqa, amma cikin wani ruwaya shi ma yana ciki.
Na'am.
Ya za mu yi mu kwance wannan mushkila?
Na'am.
Shine idan muka duba ruwayoyin da suka yi zance cewa wannan aya ta sauko akan Annabi da Ali da Fatima da Hassan da Hussein, da wannan ruwaya da ita Ummu Salma ba cikin ruwaya dai ba, ba rawi dai ba, sun tabbatar cewa ta ce ba ta ciki.
Na'am. Hassan da Hussein. Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Sai aka samu wani ruwaya mai ta ce Annabi ya ce kina ciki.
Ya ce na'am.
Ya za mu yi mu hada wannan ruwayoyi?
Haka ne.
Awwalan, amma wannan ruwayoyin da'ifai ne su wanda suka ce matan Annabi na ciki, ko idan muka farata cewa sun inganta, amma wancanan ka ruwayoyin da suke nunawa mai ba dai ba, ba biyu ba, da wannan abin da Annabi ya yi duka yana kore wannan magana.
Na'am. Na'am. Ba biyu ba. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yani kaga wannan magana yana kore maganar Ummu Salma, ba mu yi mu hada magana biyu.
Lallai ba zai yiwu ba.
Wani wuri ta ce na ce ma ina ciki, ya ce a'a, sai gashi kuma nan ya ce tana ciki.
A'a, eh. Na'am.
Wanne ne gaskiya?
Ƙwarai da gaske.
In ka duba siyasa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ba kanka jawabi.
Allahu alaihi wa alihi. Haka ne.
Siyasan da aka gina mutane a kai, za ka samu jawabin wannan shubaha.
Na'am. Na'am.
Lalle matan Annabi ba mata dai ba biyu sun tabbatar cewa mai ba su cikin wannan aya.
Ba su ciki. Na'am.
Matsalan da ke nan ne shine mai siyakin wannan aya shine babban matsala.
Na'am. Haka.
Saboda idan muka koma cikin Kur'ani, cikin ayatul tathhir, koma cikin suratul Ahzab, daga na ji aya na 27
Na'am.
har zuwa 34,
Na'am.
da Allah ya fara cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila.
Na'am.
Hal inda yake cewa: wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Malam, idan kana so ba wani ma mu wahalar da kanmu siyaki cewa me yasa wannan aya ya zo nan, idan kana son ka san wannan aya ta sauko kafin wannan lamarin ya sauko, kaga wannan zance da Allah ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka ba matanka zabi, imma duniya ko kai da Allah, su zabi ɗaya.
Na'am. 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 Alaihi. Su zaɓi ɗaya. Na'am.
Don sun zo sun samu manzon Allah ka wuta cewa ya musu kaza, ya musu kaza.
Na'am. Suka na'am.
Sai Allah ya ce masa: in kuntunna turinal hayatar duniya wa zinata, in dai rayuwar duniya kuke so, duniya da kyan duniya kuke so da adon duniya, to ku zo zan jiyar da ku daɗi, amma zan sake ku sake kuma mai kyau.
Na'am. Da ado, eh, ɗinta, na'am.
Yani ni gidana sallallahu alaihi wa ba zancen duniya nan. In duniya kuke so to ku je akwai yan duniya can, ni ba dan duniya ba ne.
Na'am. Na'am.
Babu shakka Ummul Mu'minina Hafsa tana cikin wannan mai lokacin da wannan aya ya sauko, tana cikin wannan suka samu Annabi mai wuta cewa musu kaza ya musu kaza.
Na'am. Wannan fureja ɗin, na'am.
Ita kuwa Annabi ya aure ta hijira na da shekara 3.
Na'am.
Muka yi zance cewa Annabi ya fara karanta wannan aya tun ran da aka aurar da mai Saida Zahra salamullah alaiha, lokacin ba aure Hafsa ba.
Salamullahi alaiha. Haka.
Ai kaga lokacin ba ta wannan aya ya sauko.
Ne lallai, lallai, lallai.
Saboda shi idan muka duba wannan siyakin ma wannan aya ma, yani da abin da Annabi ya yi gabanin wannan waƙi'a, yani wasu matan Annabi ba su mai tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Allahu alaihi wasallam. Haka ne.
Wannan shi ke nuna cewa ba su cikin wannan aya.
Na'am.
Ko da wannan siyaki mai ga abin da ya zo, wannan aya ta zo sakiyan aya da take mai zance kan matan mai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Mushkila da suke riko da su shine mai siyakin wannan aya.
Na'am.
Amma a bisa bayanin da muka yi, ko da yake in za mu zo mu yi wannan bayani filla-filla kan wannan siyaki ma wannan aya ba zai yi ba. Amma a bisa bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da su kuma matan Annabi da suka ce ba su cikin wannan aya, da abin da Annabi ya yi, wannan ya kore mai wannan siyaki, domin Annabi shi ne ke mai shi ke fassaran Kur'ani.
Allahu alaihi. Ba su cikin, na'am. Fassara Qur'ani ƙwarai da gaske.
Ko Ko me yawa kana Allah sa su yaƙin aya haka ne, abinda annabi ya fassara Shine daidai.
Na'am. Shine daidai. Kwarai da gaske.
Don baka fi annabi fahimtar Qur'ani ba.
Ina.
Saboda shi batun siyaki da wayansu suke riko da shi, ina ji wannan ba abu ne da me yake idan ka duba tafsirin da annabi da ya yi ma wannan aya da hadisan da aka rawaito, abin mamaki, ina ji farkon shiri suka ce nazalat hazil aya, yani inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa, kaman aya ce mai zaman kanta. Amma abin tambaya, ya aka yi aka sa ta nan?
Hakan. To Allah shiga wata malam ne yake lokacin ya ƙara riskan mu haka.
To, babu laifi.
To insha Allah. Yawa masu kallo, da fatan ana jin daɗin wannan shiri namu kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, kuma mun dawo malamin zai ɗora daga inda ya tsaya. Insha Allah ku biyo mu.